بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau muna 8 ga watan 11 ta shekara ta 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan 5 shekara ta 2024, wanda muna gabatar da wannan karatu bayan sallan asubahi a wannan masallaci na Shema da yake nan Kado, a cikin wannan sharhi na shuruɗus sala wa arkaniha wa wajibatiha, wanda muna cikin abin da ya shafi abubuwan da suke warware alwala. Madauki daga na farko har zuwa na biyar, wanda yau insha Allah za mu tashi a abin da yake warware alwala na shida. Malam yake cewa as-sadis, na shida cikin jerin abubuwan da suke warware alwala, aklu lahmil jazur, shine cin naman raƙumi. Fil wudu'i min akli lahmil ibli qawlan al ulama. Game da sha'anin alwala, game da sha'anin alwala ga wanda ya ci naman raƙumi, akwai maganganu biyu na malamai a wajen cin naman raƙumi. Malai ce ahaduhuma qaulul jumhur. Ɗaya daga cikin maganganun shine abin da jumhurin malamai suka tafi akan shi, wa huwa annahu la yatawadda min akli luhumiha, cewa ba a yin alwala idan aka ci naman raƙumi. Wal qawlu Thani, magana ta biyu kuma shine wanda abin da mawallafi ya tafi akai, wanda ya sanya shi daga cikin abubuwan da suke kare alwala. Magana ta biyu shi ita ce wujubul wudu min zalika, shine wajibcin yin alwala ga wanda ya ci naman raƙumi. Wa sawa'un kana lahmu nayi'an aw matbukha, sawa'un naman nan ɗanye ne aka ci shi ko kuma an riga an sarrafa shi, an dafa shi ne ko kuma an soya shi, bi ma'ana an riga an canza shi daga, bi ma'ana an riga an canza shi, an dafa shi ko kuma an soya shi. Abinda wannan magana ta biyu malamai suka tafi akan ta kenan, wajibcin yin alwala idan mutum ya ci naman raƙumi. Wa amma albanuha wa maraqi lahmiha wa kadhalika at-ta'am alladhi tubikha ma'a lahmiha fa inna isti'mala dhalika la yanqudu al-wudu. Malam yake cewa amma kuma shan nonon raƙumi ko kuma mutum ya sha romo wanda aka dafa nama, aka dafa wannan naman, ko kuma abincin da aka sanya naman raƙumi a ciki aka dafa shi da shi, to amfani da wannan ka sha nonon raƙumi ko ka sha roman ko ka sha roman nama idan aka dafa, ko kuma ka ci abincin da aka saka naman raƙumi a ciki, to wannan baya kare alwala. Malam ba yana magana akan me cin ba, a'a, idan aka sa naman raƙumi a cikin waɗannan abubuwa kai amfani da shi, to wannan matuƙar baka ci nama ba, to wannan ba zai karya maka alwala ba. Haka nan idan ka sha nonon raƙumi shi ma me baya kare alwala. Shine abin da malam yake nufi ana. Malam yake cewa wa yadullu lil wudu'i min akli luhum al ibli hadith Jabir bin Samra radiyallahu anhu. Yana nuni game da Yin alwala idan aka ci naman raƙumi, hadithin da wannan sahabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine Jabir dan Samra, Allah ya ƙara mishi yadda. Yake cewa anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a atawadda min luhumil ghanam. Lalle cewa wani mutum ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan zai yi alwala, shin zai yi alwala idan ya ci naman dabbobi, bi ma'ana kamar rago ko saniya ko tinkiya ko kuma ɗan taure ko kuma akuya, waɗannan su ne ghanam. Bi ma'ana rago da tinkiya da akuya da ɗan taure, waɗannan su ne ghanam. To shine wannan mutum yake tambaya, yake tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shin zai yi alwala idan ya ci naman dabbobi, tumakai kenan? To shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake bashi amsa inda yake cewa in shi ita fatawadda wa in shi ita fala tatawadda. Idan ka ga dama, idan ka so sai kai alwala, idan ka ci naman tumakai sai kai alwala, in kuma baka so ba to kada kai alwala. Bi ma'ana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bashi zaɓi, idan ya so yayi alwala yayi alwala, in ya so ba zai alwala ba to kada yayi alwala. To shine kuma wannan mutumin ya ci gaba da tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, qal atawadda min luhumil ibil, shin zan yi alwala idan na ci naman raƙumi? Qala na'am, fatawadda min luhumil ibil. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa eh, kai alwala idan ka ci naman raƙumi. Qal, sai wannan mutumin ya ci gaba da tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa usalli fi marabidul ghanam, shin zan iya yin sallah a inda ake tirke tumakai? Qala na'am. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa eh, zaka iya yin sallah a wannan guri. Qal usalli fi mabarikil al-ibil, shin zan iya yin sallah a inda ake daure raƙuma? Qala la. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa a'a. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Wannan ya daga cikin dalilin da masu wannan a cikin malamai da suka tafi akan wajabcin yin alwala idan mutum ya ci naman raƙumi suke kafa hujja da shi. Sai hadisi na biyu shine hadisin Bara bin Azib radiyallahu anhu. Sai hadisin Bara dan Azib, Allah ya ƙara mishi yadda. Qala, yake cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an alwudu min luhum al-ibil. An tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da alwala idan aka ci me naman raƙumi. Faqal, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa tawadda'u minha, ku yi alwala da gare ta. Bi ma'ana idan kuka ci naman raƙumi to sai a yi alwala. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa. Wasu ila an luhumil ghanam, haka na aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da idan an ci naman tumakai dabbobi. Faqal, sai ya ce la tawadda'u minha, kada ku yi alwala da gare ta, bi ma'ana idan kuka ci naman tumakai. Wasu ila an sala fi mabarikil ibil, faqala la tusallu fi mabarikil ibil fa innaha min ash-shaytan. An tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da sallah a inda ake tirke wajen kwanciyar raƙuma, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada a yi sallah a nan domin me ita daga cikin shaidanu take. Wasu ila an sala fi marabidul ghanam, haka nan an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama game da yin sallah a inda ake turke tumakai, faqal, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu fiha fa innaha baraka. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ba da amsa akan cewa ayi sallah, za a yi sallah nan domin ita, domin mai su albarka ne. Wannan hadisi Abu Dauda ne ya rawaito shi da kuma wani shi, sanadin shi kuma ingantacce ne. Malam yake cewa wal aslu fil amri al wujub.
Asali idan aka ba da umarni aka ce kai abu kaza, shari'a ta ba da umarni, to wannan abin ya zama wajibi. Idan aka ba da umarni, asali shine wannan abin ya kasance an aikata shi, ya wajaba aikata shi. Wa fil wudu'i al wudu' shar'i, idan kuma aka ce ayi alwala, ana nufin me? Alwala ta shari'a wanda zaka wanke hannu, ka kuskure baki, ka shaƙa ruwa, ka wanke fuska, ka wanke hannunka zuwa gwiwar hannu, ka shafa kai, ka wanke ƙafafuwa. To idan aka ce ayi alwala a cikin shari'a, to ana nufin me? To alwala ta shari'a wacce shari'a ta wacce ake yin sallah da ita, alwalar da ake yin sallah da ita. Shi ma yake cewa fala yuhmalu al-amru ala al-istihbab. Saboda haka idan aka ba da umarni a cikin shari'a, to ba a ɗaukan wannan umarni akan cewa kamar an kwaɗaitar ne, bima ana so a aikata, bi ma'ana ya fita daga kan wajibci ya koma kan mustahabbi ne aikata wannan abu. Wala alwudu ala alwudu al-lughawi alladhi huwa ghasl al-yadayn wal madmada. Haka nan idan aka ce ayi alwala, to ana nufin me? Alwala ta shari'a, ba alwala wadda ma'anarta ya zo a cikin lugha na yaren larabci ba, wanda shine mutum ya wanke hannayensa, wannan hannayensa, sannan kuma ya wanke bakin shi. Wannan a lugha kenan. Saboda haka a shari'a idan aka ce ayi alwala, to ana nufin bi ma'ana idan aka ce ayi alwala, to ana nufin me? Alwala ta shari'a wacce mutum zai iya yin ibahatu sala, wanda mutum zai iya yin sallah da ita. Ba wai ana nufin kai ka wanke hannunka, misali ka ci abinci, ka wanke hannunka, ka kuskura bakinka ba, ba wannan ake nufi ba. To shine malam yake cewa li'adami sarifi an al-asl, saboda me? Rashin samun wani abu wanda shari'a yayin da ta ba da wannan umarnin wanda zai juyar da wannan umarnin zuwa ga istihbabi, ko kuma ya juyar da wannan alwala zuwa ga abin da ake nufi, wanda akwai wata karina da za ta nuna wannan alwalan ba ta shari'a ake nufi ba, ana nufi ta lugha ce wacce mutum zai wanke hannu ya kuskure baki. Saboda me? Ba a samu wata karina wacce za ta juyar da wannan umarni zuwa ga istihbabi, ko kuma ta juyar da alwala ta shari'a zuwa ga alwala ta ma'ananta a lugha ba. To shine malai ke cewa za ta iya duba littafin Albani Irwa'il Ghalil. Hakanan yake cewa Imam Nawawi ya faɗa a cikin sharhin Muslim khilaf al-ulama fi al-wudu min luhum al-ibil. Ya faɗa Imam An-Nawawi, Allah ya mishi rahma, ya faɗa yayin da yake sharhin Sahih Muslim saɓanin malamai wajen yin alwala a abin da ya shafi cin naman raƙumi. Wa qal, yake cewa qala Ahmad bin Hanbal wa Ishaq bin Rahawiya, yake cewa Imamu Ahmad dan Hanbal da kuma Ishaq bin Rahawiya, Allah ya ƙara Allah ya musu rahma, sun yi magana akan wannan, akan abin da ya shafi yin alwala wajen cin me naman raƙumi. Yake cewa sun yi magana akan waɗannan hadisai guda biyu. Suka ce akwai wannan hadisai guda biyu inda suke cewa waɗannan manya-manyan malaman hadisi ne, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna, sannan kuma da Ishaq bin Rahawiya, manya-manyan malaman hadisi ne. Sun faɗa a wannan hadisi suke cewa hadithan, akwai hadisai guda biyu, bi ma'ana sun yi magana akan abin da ya shafi cin naman raƙumi, shin za a yi alwala ko ba za a yi alwala ba. To shine suka ce akwai hadisai guda biyu wanda suke nuni akan cewa za a yi alwala. Shine hadithu Jabir wa hadithu Bara, waɗanda muka karanta a ɗazu, hadisin Jabir da kuma hadisin Bara ɗan Azib, Allah ya ƙara musu yadda. To shine suke bayyana ra'ayinsu, suke cewa hadha al-madhhab aqwa dalilan wa in kana al-jumhur ala khilafi. Suke cewa wannan magana, wannan mazhaba ta malaman da suka tafi akan cewa za a yi alwala idan aka ci naman raƙumi, bi ma'ana wannan magana tasu ta fi ƙarfi, sun fi Dalilansu yana da ƙarfi sosai, duk da cewa jumhurin malamai sun saba musu, sun tafi akan cewa idan mutum ya ci naman raƙumi ba zai yi alwala ba, alwala ba ta wajabta a gare shi ba, kamar yadda daidai ne da cin me naman akuya ko kuma naman rago. To a wannan mas'ala, kamar yadda kuka ji mu karanta, ta kasu gida biyu, wanda abinda mawallafi ya tafi akai shine idan mutum ya ci naman raƙumi to zai yi alwala. Alwala ta wajaba gare shi, zai yi alwala. Bi ma'ana idan ka ci naman raƙumi ko kika ci naman raƙumi, to sai mutum sai an yi alwala. Saboda waɗannan dalilai na hadisai guda biyu da aka karanta, hadisin Jabir da kuma hadis Albara bin Azib, Allah ya ƙara musu yadda. To su kuma jumhur waɗanda suka tafi akan cewa idan mutum ya ci naman raƙumi alaularsa ba ta kare ba, ko kuma ba zai sake alwala ba, ba zai wata alwala ba, menene dalilansu? Wanda wannan jumhur suna da yawa daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki an hakaito wannan ga khalifa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, khulafa'ur rashidin, wanda an haikato wannan akan cewa idan mutum ya ci naman raƙumi ba zai alwala ba. An hakaito ga Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mishi yadda, da Umar Faruq, shi ma Allah ya ƙara mishi yadda, da Uthman da Ali da Abdullah bin Mas'ud da Ubay bin Ka'ab wa Ubay bin Ka'ab wa Abi Talha wa Abi Darda wa Ibn Abbas wa ghairuhum, Allah ya ƙara musu yadda, da kuma wasu daga cikin manya-manyan tabi'ai. To meye dalilin su? Dalili daga sunna ta maki sallallahu alaihi wasallam shine hadith Sa'id bin al-Harith. Wani hadisi Sa'id ɗan Harith ya rawaito shi daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara musu yadda. Annahu sala an alwudu mimma masat an-nar. Lalle yayi tambaya game da yin alwala. Yayi tambaya game da akan yin alwala game da abin da wuta ta riga ta taɓa shi. Bi ma'ana shi wannan Sa'id bin al-Harith ya tambayi Jabir, Allah ya ƙara musu yadda, game da sha'anin alwala cikin abin da wuta ta riga ta taɓa shi. Faqal, sai yake cewa la, bi ma'ana babu yin alwala, babu alwala. Yake cewa qad kunna zamanan nabi sallallahu alaihi wasallam la najidu mithla dhalika min at-ta'am illa qalila. Yake cewa mun kasance a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ma samun irin wannan abincin sai kaɗan, sai ɗan waɗansu ‘yan lokuta muke samun irin wannan abinci. Fa idza nahnu wajadnahu lam yakun lana manadil illa akiffana wa sawa'idana wa aqdamina thumma nusalli wala natawadda. Rawahu al-Bukhari. Yake cewa idan mu samu irin wannan abinci na naman raƙumi, an dafa abinci, an sa naman raƙumi ko kuma an soya naman raƙumi, mana idan suka samu naman raƙumi, shi ne ke cewa a wannan lokaci ba mu da tishu, bi ma'ana mandil, abinda za su goge hannayensu ko su goge bakunansu. A wannan lokaci shi yake cewa ba su da abinda za su tsaftace hannuwansu da bakunansu, kama a yanzu yadda muke da shi akwai tishu da sauransu makamancin wannan. Insha a wannan lokaci ba su da irin wannan abin da za su goge hannayensu da kuma bakunansu. Yake cewa sai dai me hannuwanmu da kuma bi ma'ana nan bi ma'ana sai kuma da kuma dantsansu, sai kuma ƙafafuwansu, sannan kuma sai su yi alwala ba tare da me, ba tare da sun yi alwala ba. Bi ma'ana idan suka ci naman raƙumi, suka ci abin da wuta ta riga ta ta taɓa shi, to ba sa yin alwala, suna yin sallah ba tare da sun yi alwala ba. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi. Haka nan hadisi na biyu daga Jabir dai, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa kana akhirul amrayni min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tarka alwudu mimma ghayyarat an-nar, wa fi riwaya tarka alwudu mimma massat an-nar, rawahu Abu Dawud. Yake cewa ya kasance ƙarshen al'amari daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ƙarshen wani al'amari guda biyu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine barin yin alwala, shine barin yin alwala game da abin da wuta ta riga ta canza shi. A wata ruwaya kuma abin da wuta ta riga ta taɓa shi. Bi ma'ana idan aka dafa abu, kun ga ai wuta ta riga ta canza shi, ta riga ta taɓa shi. To shine a nan me yayi jam'i dukkan, bi ma'ana barin yin alwala ga dukkanin abin da wuta ta riga ta taɓa shi. Kun ga kenan naman raƙumi ya riga ya shiga ciki. To shine malamai suka ce abin da ake nufi a nan na wannan kalma da ta zo ghayyarat ko kuma massat, to ya riga me ya riga ya game komai da komai, wanda raƙumi shi ma ya riga ya shiga ciki. To shine suke cewa wa idza kana hadha akhirul amrayn fal wajib an na'khudha bil akhir min ash-shari'a. Idan ya kasance cewa wannan shine ƙarshen al'amari a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na barin yin alwala daga abin da wuta ta riga ta canza shi ko ta taɓa shi, to su ne malamai suke cewa wajibi kenan a yi amfani, a yi riko da abin da ya kasance shine ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya bar duniya ba ya ba al'umma akai. Su ne suke cewa li'anna al-akhir yakun nasikhan lil awwal, saboda abin da ya zo a ƙarshe kun ga kenan ya riga ya shafe hukuncin da ya zo a farko. Bi ma'ana idan ya kasance hukuncin yin alwala ga wanda ya ci, wajabcin yin alwala ga wanda ya ci naman raƙumi shine wanda ya zo a farkon al'amari, to kuma a ƙarshen al'amarin an samu canji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya yin alwala ga idan aka ci raƙumi. Kun ga kenan shine malamai ke cewa wannan hukunci na biyu ya riga ya shafi hukunci na farko, wanda kuma shine suke cewa wajibi ne me ai amfani da abin da ya zo a ƙarshe na shari'a, ai amfani da shi. To wannan shine abin da malamai suka tafi akan wannan mas'ala. Kamar da kuka gani, akwai zantuka guda biyu waɗanda suka tafi akan cewa wajibi ne mutum ya alwala idan ya ci naman raƙumi, wanda sun kafa hujja da waɗancan hadisai guda biyu. Hakanan su ma wanda suka tafi, wanda jumhurin malamai, kamar yadda muka ji akwai khulafa'ur rashidin, akan cewa barin yin alwala game da idan aka ci naman raƙumi ba za a yi alwala ba, saboda shine ƙarshen al'amari daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai malam yake cewa as-sabi' na bakwai, bi ma'ana jerin abubuwan da suke warware alwala. Taghsilul mayyit shine wanke mamaci. Malam yake cewa ikhtalafa al-ulama fi hukm al-wudu min taghsil al-mayyit ala qawlayn. Malam yake cewa malamai sun yi saɓani cikin an hukuncin yin alwala ga wanda ya wanke, yayi wankan gawa, ya wanke mamaci. Sun samu saɓani akan me, sun tafi akan maganganu guda biyu. Ahaduhuma, ɗayansu, wujubul wudu, shine wajibcin yin alwala, kamar yadda mai mawallafi ya kawo a cikin mai jerin abubuwan da suke warware alwala. Wasani, magana ta biyu, istihbabuhu, shine mustahabbi ne, an riga an so idan me ka wanke mamaci kai alwala, kamar yadda malam ya ambata a nan. Yake cewa zakaruhuma Ibnu Qudama fil Mughni wa rajaha al-qawl bil istihbab. Yake cewa wannan mazantuntuka na malamai guda biyu, Ibnu Qudama fil Maqdisi, Allah ya mishi rahma, ya faɗe su a cikin littafin shi al-Mughni, sannan kuma ya riga ya rinjayar da magana ta biyu akan cewa mustahabbi ne, ana so mutum ya yi alwala idan ya yi wankan gawa. Yake cewa wa qad rawa Abu Dawud wa ghayruhu min hadith Abi Hurairah marfu'a. Yake cewa hakika Abu Dawud da wani shi sun rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda yake rafa hukuncin shi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa man ghassala al-mayyit falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda. Wannan hadisi yana magana akan cewa dukkanin wanda yayi wankan gawa ya wanke mamaci to yayi alwala, wanda kuma ya ɗauke shi, bi ma'ana ka riƙe makara ka ɗauki mamaci zuwa makwanci, to kai kuma kai alwala. Wannan hadisi Albani ya kawo shi a cikin Irwa al-Ghalil da kuma cikin littafin shi na Ahkamul Janaiz, sannan kuma ya naƙalto tashihin wannan hadisi daga Ibn al-Qayyim da kuma Ibn al-Qattan da kuma Ibn Hazm da kuma Ibn Hajar al-Asqalani. Sannan kuma ya faɗa yake cewa zakar annahu mahmudun ala nadab la ala al-wujub. Sai kuma yayi magana akan wannan hadisi, ya faɗa akan cewa wannan an ɗauke shi wannan hadisi akan me mandubi ne yin alwala game da wanda ya ɗauki mamaci, ko kuma yin wanka game da wanda ya yi wankan gawa. Yake cewa wannan mandubi ne li hadithin hasan fi dhalika an Ibn Abbas, saboda wani hadisi wanda yake kyakkyawa ne daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Sannan kuma yake cewa wa atharin an Ibn Umar radiyallahu anhum, sannan kuma da kuma athar da aka rawaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. To shi ma yake cewa a nan wa idza lamasa man ghassala al-mayyit farjahu min ghairi ha'ilin wajaba alayhi wudu limassi al-farji la li taghsil al-mayyit. Malam yake cewa game da wanda yayi wankan gawa, yake cewa idan ya shafi al'auran mamacin nan wajen wankan gawa ba tare da ya sa safa ba ko wani abu ko wani tsumma, hannun shi yayi mubashara ya taba al'auran wannan mamaci din, to ya wajaba a gare shi yayi alwala saboda me shafan al'aura da yi na mamaci, ba wai saboda wannan wanka ba me ba wai saboda wannan ba wai saboda sababin wannan wankan da yi ba. Ina fata an fahimta. Bi ma'ana kamar da muka karatunmu na baya wajen shafan gaba wanda mun bayyana a nan wajen akwai zanzuntuka na malamai guda biyu. To shi malam yake cewa idan akwai waɗanda suka tafi akan cewa idan mutum ya shafi al'aura to zai yi alwala, alwala ta riga ta kare. To shi malam yake bayyana a nan hukunci, yake cewa wanda yake wankan gawa idan ya shafi gaban mai wankan gawan nan ba tare da akwai wani shamaki ba, to zai yi alwala ne saboda sababin wannan shafan wannan, ba wai ne saboda sababin wanka ba, ba wai saboda wankan da ba, a'a shi zai sa mai yayi alwala, a'a saboda sababin ya shafi al'aurar wannan mamaci ba tare da wani shamaki ko bi ma'ana abin da ba tare da wani shamaki ba. To a zance na biyu wanda malamin suka tafi akai cewa wanda ya wanke ya wankan gawa alaular shi bata karye ba, ballantana kuma wanda ya shafe shi ko kuma ya ɗauke shi. Wanda wannan shine mai mazhabi na jumhurin malamai, wannan kuma ruwaya ce daga Hanabila. Wannan ruwaya ce, bi ma'ana sun akwai ruwaya guda biyu a gurin su kenan, wanda sauran mazahib sun tafi akan me hakan baya wajabta yin alwala.
Sannan kuma baya karya alwalan wanda ya wanke, wanda ya wankan gawa, ko kuma ya taɓa mamaci, ko kuma ya ɗauke shi zuwa makabarta. Saboda dalilai kamar haka suke cewa annahu lam yasih fi wujubil wudu aw naqdihi aw naqdi man ghassala al mayyit aw lamasahu hadithun an annabi sallallahu alaihi wasallam shi. Bi ma'ana cewa babu wani hadisi wanda yake wajabta yin alwala ko kuma yake warware alwala ga mutumin da ya yi wankan gawa ko ya shafe ta. Babu wani hadisi da ya zo da ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babu wani abu, wani hadisi da ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akan cewa dukkanin wanda ya wankan gawa ko ya taɓa mamaci ko ya ɗauke shi zuwa makabarta akan alwala shi ta kare kuma sai yayi alwala. Sai na biyu, ɗaya daga cikin abin da suka kawo dalili shine suke cewa anna badnul mayyit tahirun. Wannan kowa ya sani cewa lallai jikin mamaci ba najasa ba ne, mai tsarki ne. Jikin ɗan adam mai tsarki ne, ko da a ce mamaci ne, mai tsarki ne, ba najasa ba ne. Wa masu tahir aw taghsiluhu laysa bi hadath hatta yanqudu alwudu. Suke cewa shafan abin da yake mai tsarki ne ko kuma wanke abin da yake mai tsarki ne, wato jikin mamaci, ba wai hadafi ba ne har a ce dan ka wanke mamaci ko ka shafe shi zai warware maka alwala. Ma'ana wannan magana ce a nan. Jikin mamaci mai tsarki ne, ɗan adam mai tsarki ne. Kuma kenan dan ka shafi abu mai tsarki ko ka wanke abu mai tsarki, kuma kenan ba hadafi ba ne, yaya daga cikin hadaf waɗanda suke kare alwala wanda shari'a ta zo ta tabbatar da yin haka. Kamar yadda suka faɗa a maganar su ta farko, babu wani hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuni akan cewa idan ka wanke mamaci ko ka ɗauke shi ya wajaba ka yi wanka ko kuma alwala ka ta kare kuma ya wajaba mai kai alwala. Babu wani hadisi ingantacce. Wannan shine abin da malamai suka faɗa game da wannan magana ta wankan gawa, shin yana kare alwala ko baya kare alwala. Sai na takwas, athamin, cikin abubuwan da suke kare alwala wanda malam ya jero su shine faɗin shi ar-riddatu anil islam a'adana Allahu min dhalik. Shine mutum yayi ridda ya bar addinin musulunci. Shine malam yake addu'a yake cewa Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu daga haka. هذا الذي ذكره الشيخ رحمه الله من انتقاض الوضوء بالردة، وهو الذي عزاه ابن قدامة في المغني إلى مذهب الإمام أحمد. Malam yake cewa wannan shine abin da mawallafi Allah ya mishi rahma ya faɗa game da cewa idan mutum ya yi ridda alwalar shi ta riga ta kare, wanda kuma ya mayar da wannan magana zuwa ga Ibn Qudama a cikin Al-Mughni, wanda kuma wannan wata magana ce daga mazhabi na Imam Ahmad, Allah ya mushi rahma. Yake cewa wa'aza ila al-a'immati thalatha al-baqin al-qawl bi'adam al-inqidad فإذا توضأ شخص وارتد عن الإسلام ثم عاد إليه قبل أن يحصل منه ناقض للوضوء غير الردة فهو باق على وضوئه على القول الثاني. Malam yake cewa wannan magana shi ita ce wanda aka jinginawa sauran mazhabobi guda uku, su ne Malikiya da Shafi'iyya da kuma Hanafiya, akan cewa mutum ya ridda, wannan yin ridda baya karya alwala. Shine suke cewa idan mutum ya alwala sannan kuma ya yi ridda daga musulunci, Allah ya kiyaye mu, sannan kuma sai ya koma zuwa ga addinin musulunci kafin wani abu ya faru a gare shi na daga cikin abubuwan da suke kare alwala, ko ya fitar da iska, ko ya yi fitsari, ko kuma ya je ya yi bahaya, ko kuma da sauran abubuwan da suke kare alwala, matuƙar bai aikata haka ba, to alwala shi tana nan.
Bi ma'ana yanzu mutum ne ya ce ya ba addinin musulunci, ko ya furta wata kalma wacce bi ma'ana ya ba addinin musulunci. To kafin aka yi mishi nasiha, aka nuna mishi kuskuren aikata haka, sai ya furta kalmar shahada, ya koma cikin addinin musulunci, kafin ɗaya daga cikin abubuwan da suke kare alwala ya faru da shi, to alwala shi tana nan. A wannan magana ta malamai, a magana ta biyu kenan. To shine yake cewa, to shine malam yake cewa la yalzimuhu i'adatu wudu, bi ma'ana maimaita alwala, bi ma'ana yanzu da za a zo a ta da sallah, to baya buƙata a ce sai ya je ya maimaita alwala, sai ya sake alwala. To maimaita alwala ba wajibi ce a gare shi, ba ta zama lazimi a gare shi ba. Amma mai malam yake cewa wa tulzimuhu i'adatu alwudu 'ala alqawl al-awwal. Sanan yin alwala, maimaita alwala ta zama wajibi a gare shi ne akan magana ta farko, akan maganar malamai ta farko, akan cewa idan ridda tana me tana warware alwala. Amma akan magana ta biyu, ridda ba ta warware alwala, saboda haka maimaita alwala baya lazimta a gare shi. To shi malam yake cewa wallazi zakarahu shaykh fihi al-ihtiyat wal khuruj min al-khilaf bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam da' ma yuribuka ila ma yuribuka. Shine malam mai sharhi yake cewa abin da mawallafi ya faɗa na cewa yin ridda yana warware alwala, a cikin shi akwai ihtiyati, akwai taka tsantsan da kuma fita daga cikin saɓanin malamai, saboda faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da' ma yuribuka ila ma la yuribuka, bi ma'ana kamar abin da kake kokonto zuwa ga abin da baka kokonto. To me dalilan malaman da suka tafi akan cewa yin ridda yana karya alwala, yana warware alwala? Hakanan akwai haka nan magana ta biyu wanda malamai suka tafi akan cewa yin ridda baya warware alwala. To shine kamar haka, wanda suka tafi akan ridda yana warware alwala, to sun gina wannan dalilin su faɗin Allah subhanahu wataala inda Allah yake cewa man yakfur bil iman faqad habita amalu, wa qawluhu ta'ala wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. A cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wataala yana bayyana cewa yin kafirci yana me? Yana warware ayyukan da mutum ya riga ya aikata. Dukkanin wanda ya kafirta bayan musulunci, to aikin shi ya riga na baya ya riga ya lalace. Shine Allah yake cewa man yakfur bil iman faqad habita amalu. Ma dukkan wanda ya kafirce wa imani ga Allah subhanahu wataala, to lalle ayyukan shi me sun riga sun ɓaci, sun riga sun lalace. Haka nan ɗaya ayar Allah yake cewa wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, lalle haƙiƙa lalle an yi wahayi zuwa gare ka, haka nan an yi wahayi zuwa ga annabawa waɗanda suka gabace ka, akan cewa idan ka aikata shirka, kai shirka ga Allah subhanahu wataala, to lalle aikinka ya riga ya ɓaci. To kun ga kenan a nan me yin shirka ga Allah subhanahu wataala yana me yana lalata ayyukan bawa. To abin da malamai suka tafi akan waɗannan ayoyi shine suka cewa annal wudu amalun, lallai cewa yin alwala aiki ne, yin alwala mutum ya alwala aiki ne, shi ma me yana daga cikin ayyukan da, saboda a can me Allah ya ce dukkanin wanda ya kafirce wa Allah subhanahu wataala aikin shi ya riga ya ɓaci. A ɗaya aya kuma dukkanin mutumin da ya shirka, bi ma'ana ya bar addinin musulunci ya shirka ga Allah subhanahu wataala, shi ma aikin shi ya riga ya ɓaci. To shi suka ce alwala, yin alwala shi ma ya daga cikin ayyuka wanda Allah subhanahu wataala yake karɓa kuma yake ba da lada a ciki. Ina fata an fahimta. To shine malam shine suke cewa fa yahbitu birriddati bi nass al-ayatayn. Kuma kenan shine suke cewa Alwala kenan ta riga ta ɓaci da nassun waɗannan ayoyi wanda suka yi nuni akan cewa ayyuka suna ɓaci idan mutum ya riga ya bi addinin musulunci, wanda shine suka ce alwala ma tana daga cikin aiki. Saboda haka idan mutum ya kafirci, idan mutum ya ridda, kun ga kenan alwala shi ta riga ta kare. Wannan shine dalilin da suka kafa. Sai kuma hadisi daga Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Maki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya faɗa: at-tuhur shatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan, rawahu Muslim. Wannan hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana magana akan cewa, yana nuni akan cewa tsarki rabin imani ne. Na tahur, tsarki, alwala, rabin imani ne, walhamdulillahi tamla'ul mizan. Walhamdulillah, faɗin walhamdulillah tana cika ma'auni. Wannan Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. To shine suke cewa wata dalala annahu idza kana tuhur shatr al-iman war riddatu tubtilu al-iman fa hiya tubtilu aidan al-wudu li'annahu shatr al-iman. Suke cewa idan ya kasance yin tsarki, alwala, rabin imani ne, sannan kuma yin ridda shi yana ɓata imani. Ina fata an fahimta. Idan yin alwala ya kasance kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wannan hadisi, rabin imani ne, at-tuhur shatrul iman. To kun ga kenan ita ma yin ridda yana ɓata imani. Idan mutum ya fita daga addinin musulunci, imanin shi ya riga ya ɓaci. To shine suke cewa to yin riddan kenan yana shi ma mai yana warware alwala, saboda me? Ya warware imani. Saboda me? Ya warware imani, saboda me? Alwala rabin imani ne, kuma yin ridda yana warware imani. To wannan shine hujjar da suka kafa akan cewa yin ridda, dukkanin mutumin da ya riga ya ridda, Allah ya kiyaye mu, to alwala shi ta riga ta kare, saboda haka ya wajaba a gare shi ya sake alwala. Sai magana ta biyu, dalilan malamai waɗanda suka tafi akan cewa ridda ba ta warware alwala, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yartadid minkum an dini fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wajhu dalala anna al-aya tadullu ala anna ar-ridda la tuhbitu al-a'mal illa in ittasalat bil maut, illa in ittasalat bil maut. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan idan mutum ya bar imani, bi ma'ana ya bar addinin shi, ya mutu yana kafiri, to ayyukan shi sun riga sun ɓata, ayyukan shi riga sun ɓaci a nan duniya da lahira, sannan kuma a ranar gobe alƙiyama zai kasance daga cikin ma'abota wuta wanda za su dawo a cikin ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Bi ma'ana anan me Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ɓacin ayyuka, bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala anan ya haɗa ɓacin ayyuka da mutum ya mutu akan me? Rashin imani. Idan mutum ya yi ridda daga addinin shi, ya mutu yana kafiri, to anan me sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, da ya ce in ya mutu yana kafiri, ya mutu yana kafiri, to ayyukan shi sun riga sun ɓaci. To shine waɗannan malamai suka tafi suka kafa hujja da wannan aya, suke cewa wannan aya tana nuni akan cewa ridda, yin ridda ba ta ɓata ayyuka gabaki ɗaya. Yana ba ta ɓata ayyuka gabaki ɗaya. Sai dai idan ya kasance ta haɗe da mutuwa. Bi ma'ana sai dai idan ya kasance ta haɗe da mutuwa. Yana mutum ne yanzu ya riga ya yi ridda daga musulunci, Allah ya kiyaye, sai ya mutu. Kuma kenan sai ya mutu bai koma zuwa addinin musulunci ba.
To kenan dukkanin ayyukan shi wanda ya aikata, ayyukan da ya aikata a baya sun riga sun ɓaci gabaki ɗaya. Allah ba zai bashi sakamako akan wannan aiki ba. Saboda me? Ya mutu akan tafarki wanda ba na addinin musulunci ba. To mutum ne ya riga ya yi ridda, sai kafin ya mutu sai ya koma zuwa ga addinin musulunci. Ayyukan shi da aikata a baya, Allah subhanahu ta'ala zai bashi sakamako a kai. Ina fata an fahimta. Abinda malamai suke magana a nan, bi ma'ana mutum ne yanzu ya yi ridda, sai kuma ya koma zuwa ga addinin musulunci. To alwalar da ya yi ba ta ɓaci ba, matuƙar me ba kamar da suka faɗa a baya, matuƙar me bai aikata wani aiki wanda zai warware mishi wannan alwala ba. Ina fata an fahimta. To shine malamai sun kafa hujja akan wannan aya akan cewa ridda ba ta warware alwala, saboda mai alwala tana daga cikin aiki, kuma aiki yana ɓaci ne idan me ya riga ya haɗa da mutuwa, mutum ya riga ya mutu akan kafirci. Amma matuƙar mutum ya riga ya koma addinin musulunci, to me ayyukan shi ba su ɓaci ba, Allah subhanahu wataala zai bashi lada a kai. Haka nan mutumin da ya alwala sai ya yi ridda, sai kuma ya koma zuwa ga addinin musulunci, bi ma'ana alwalar shi aiki ne, alwalar shi aiki ce, saboda haka alwalar shi bata kare ba, alwalar shi tana nan, saboda haka idan za a yi sallah zai tashi ya tashi ya sallah ba tare da me ya riga ya sake alwala ba. Ina fata wannan guri ya riga ya fito. Sai abu na biyu suke cewa annahu lam yati qur'anun wala sunnatun sahiha wala saqima wala ijma' wala qiyas bi anna ar-ridda hadathun yanqudu at-tahara. Suke cewa haƙiƙa babu wani abu na wani dalili da ya zo daga cikin alqur'ani ko sunna ingantacciya, kai hatta wacce ma ba ingantacciya ba, ko kuma wani ijma'i na malamai ko kuma qiyasi akan cewa yin ridda hadafi ne wanda yake warware alwala. Sannan suke cewa wa hum yujmi'una ala anna ar-ridda la tanqudu ghusl al-janaba wala ghusl al-hayd wala itqihi wala itquhu as-salif, fa kayfa tanqudu al-wudu. Suke cewa dukkanin malamai sun riga sun yi ijma'i, sun riga sun taru akan cewa mutum ya ridda baya warware mishi wankan janaban da yayi. Hakanan macen da ta yi ridda baya warware mata wankan haila da ta yi. Hakanan mutumin da ya ridda ko macen da ta yi ridda baya warware aikin da ya aikata a baya na ‘yanta bawa, a ce ai wannan bawan yanzu me ya riga ya dawo cikin bauta. Imana ka da kayan tabawa lokacin da kana cikin addinin musulunci, mutum ya riga ya yanta bawa yana cikin addinin musulunci, sai kuma ya zo ya koma ya yi ridda, to bi ma'ana wancan aikin nashi na baya bai warware ba ai. Ina fata an fahimta. Bi ma'ana dukkanin malamai da waɗanda suka tafi akan cewa ridda tana warware alwala, abinda waɗannan malamai suke so su nuna anan kenan. Dukkanin malamai sun riga sun yi ijma'i akan cewa ridda ba ta warware mutum, ba ta warware wankan janaba, hakanan ba ta warware wankan haila, hakanan me ba ta warware ‘yan tabawan da mutum ya yi a baya. To yaya za a nan kuma so su ce yin ridda yana warware alwala? Saboda su ma waɗancan ayyuka ne ai. Wankan janaba aiki ne, bi ma'ana su wancan mai sun gina maganarsu akan cewa ridda tana warware alwala, sun gina mai akan cewa alwala aiki ne wanda Allah subhanahu wataala kuma kamar yadda muka faɗa nan, cikin dalilansu shine suka ce wa man yakfur bil imani faqad habita amalu. Sai suka ce at-tuhur shatrul iman, bi ma'ana sun tafi akan cewa alwala aiki ne, Wanda idan mutum ya yi ridda aikin shi ya riga ya ɓaci. To malamai sun kafa hujja akan cewa ai shi ma wankan janaba da wankan haila da ‘yan tabawa su ma aiki ne ai. Sannan kuma sun yi ijma'i akan cewa waɗannan ayyukan ba sa warwarewa saboda ridda. To yaya za a daga baya kuma su zo su ce me yin alwala ridda tana warware alwala? To shine abin da waɗannan maganganu na malamai suka tafi akan cewa ridda ba ta warware alwala, wanda malam ya kawo a nan magana ta biyu kenan. Sannan shi kuma mawallafi ya tafi akan me ridda tana warware alwala. Sannan kuma a ƙarshe kamar yadda shi mai sharhi ya ambata yake cewa a cikin wannan akwai ihtiyati, akwai taka tsantsan, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar abin da kake kwanto zuwa ga abin da ma yuridu, kamar abin da kake kwanto zuwa ga aikata abin da baka kokonto akan shi. Allah subhanahu wataala ya mana jagora, wanda a wannan ne muka kawo ƙarshen abubuwan da suke warware alwala, wanda insha Allah a karatu na gaba za mu koma akan abin da ya shafi na sharuɗai na sallah. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka karanta. Allah subhanahu wataala ya amfana da mu da kuma babu ikon aikin da kuma babu ikon aiki da abin da muka saurara. Allah subhanahu wataala ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Allah subhanahu wataala ya biya dukkanin bukatun alkhairi. Idan akwai mai tambaya sai ya yi tambaya kafin mu rufe da addu'a gabaki ɗaya. To, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.